Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum, naku jagoran kafar ka ta kai ka da wasu abubuwan idan sun faru ban cika so in magana ba, amma lokacin sai ka ga yin shirin ba alkhairi bane. Ya kamata mutum ya fito ya faɗa. Ina mamaki yanda zaka ga mutum kan wani ya faɗi gaskiya ya fito yana holo ko yana kara abin da yake ya san cewa gaskiya ce, amma ya riga ƙaryata abin. Me riba ka da zaka ringa tashi kana cewa wai kai kana kare jam'iyyarka ko ana suka jam'iyyarka? Ai na ɗauka idan ɗa na gari ne kuma ɗan halak ne, kamata ya kare mutuncin ubansa. Kai waye kai a kayan miya da zaka tsaya kana kare su? Ƴaƴansu ba su kare su ba, ba su kira ƴaƴansu su kare su ba. Kai kuma da yake kafi kowa wauta, kai zaka fito ka kare abin da yake faruwa. Idan ba a taɓa ɗaukan ɗan uwanka ba, ka je ka ce mai wanda aka sace ƴan uwansu. Ƙarya ne ana noma a Najeriya? Na noma take? An riga 'yan siyasa sun raba kan mutane gaba ɗaya, har ba ma jin cewa ƙasar tamu ce. Lokaci yayi da yanzu mutane sun fi girmama mutuncin jam'iyya fiye da martabar Najeriya. Matasan ku sun fita sun bar ƙasar, sun tafi can, wasu su mutu a Sahara, wasu a'a a kama su a kashe, ana sace mutane, ana waye, amma kai ko a jikinka, kai dabban ina ne? An raba kan Najeriya, an kawo ɓangaranci, an kawo ƙabilanci, har ba ma jin cewa wani idan shugaban ƙasa ne, duk ingancinsa, duk nagartarsa, in zai iya kama gyara, a'a, wannan zamu iya zaɓarsa. A ƙabila kawai muke bi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, muka tafi haka ba inda zamu je a ƙasar nan. Kuma abin da ya ci agwai ba zai bar doma ba, domin abin da yake cin ƙauyuka, idan ba mu tashi tsaye mun yaƙi wannan abin gaba ɗayan mu ba, to wallahi sai ya shigo cikin biranen mu. Wannan ba ƙarya bane. Siyasa kawai aikin banza ce, na riga na faɗa. Kai da kake kurarin karewa, kana ganin cewa ka samu ɗan abin da za a ba ka sa ka ci ka kashe, kai shi kenan buƙatar ka ta biya, ba abin da ya shafe ka da rayuwar ƴan uwanka na Najeriya. Yaushe banka da ka samu wuta a gidanka? Ƙaryar. To ya kamata mu farka wallahi. Makarantun ku ba ɗaya bane, ƴaƴan makarantun su da ƴaƴan suke zuwa ba irin naka bane. Ina ilimin yake? Ina aikin yake? Ina wutan ma take tukune za a yi aiki? Ka ga min yanzu wacce sana'a ce a ƙasar da wacce ake babu wutar lantarki? Ina wutar? Ya kamata mu farka, ya kamata mu farka, ya kamata mu farka. Mu aje kabilanci, mu sa ƙasar mu a gaba, mu aje siyasa da jam'iyya a gefe, mu sa Najeriya a gaba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Idan ba haka ba, kafar ku ta kai.